Barkanmu da yammaci tare da saduwa a cikin wannan shiri namu na Kakaki. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa da suke wakana a fannoni daban-daban, inda a shirin namu na wannan makon muke tare da tsohuwar shugabar ƙungiyar Musulmai Mata ta ƙasa kuma shugabar majalisar mata ta gwagwarmayar yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu, wato Hajiya Ladi Ahmad Mijinyawa. Barka da zuwa wannan shiri namu na Kakaki.
Barka ka dai. Salamu alaikum jama'a.
To Hajiya, za mu so a ɗan ba mu takaitaccen tarihin wato rayuwa da kuma irin gwagwarmayar da aka yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To, sunana dai Ladi Ahmad Mijinyawa, kuma ni haifaffiyar Kano ce, 'yar Kano ce. Na yi makarantuna a Kano, Gwagwarwa, wato Nasarawa Local Government, na yi WTC Kano, sannan na yi Ahmadu Bello University ta Zaria. Na fito na yi koyarwa shekara 7. Bayan haka na fita daga koyarwa, na tsaya akan kasuwanci. To a kasuwancin nan muna yi, muna ABU ɗin ma, tun muna WTC ɗin ma muna wannan ƙungiyar da ake cewa MSS, Muslim Students Society of Nigeria. To bayan mun fita daga jami'a, sai kuma sannan mun manyanta, mun so mu manyanta, sai muka kafa tamu ƙungiyar ta mata wadda ake cewa Muslim Sisters Organization. To a wannan tafiya na tafiya shine aka bani shugabanci na shekara 4 na ƙasa gaba ɗaya. A wannan tafiyar ta kai ni na je kusan states 13 a cikin ƙasashen states na arewa. To wannan shine abin da na sa gaba, na ƙarfafa al'amarina a kai har zuwa lokacin da na koma na shiga siyasa. A gaskiya, ka san shi Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, a lokacin da ya so ka fito, a lokacin kake fita. A lokacin da ya so a san ka, a lokacin ake sanin ka. To dan in dan siyasa ne, ni tun lokacin Shagari ma nake siyasa, amma ba a ƙarasa gane ta ba. Kuma saboda aure da haihuwa ba zan iya ba da ƙarfina a kanta ba. Yanzu ma abin da ya sa na ba da ƙarfi, saboda girma ya zo, ba wani wanda yake buƙatar kulawata. Ba mai gida, Allah ya ji ƙanshi da rahama, yara kuma kowa ya girma ya kama gaban shi. To kaga ina da lokaci da zan yaɗa manufar duk wanda na ga ya cancanta. To wannan shine a taƙaice zuwa yanzu.
To a Hajiya, tun gabanin ma a zo a ce an shiga harkokin siyasa, wato tun ana makaranta kenan, an shiga harkoki na ƙungiyoyi daban-daban.
Gaskiya ne.
Wadda kuma har yanzu gashi ana cikin harkoki na ƙungiyoyi. To shin menene ya ƙara baki ƙwarin gwiwa ko kuma ya baki sha'awa na shiga ƙungiyoyi tun ana lokacin karatu har kuma yanzu?
Well, Muslim Sisters Organization ko MSS ba za a ce mace, sai a ce kawai hanya ce ta rayuwa, tunda hanya ce ta musulunci. Ƙungiya ce, eh, amma kawai mu a lokacin gani muke yi wannan shine hanyar da ya fi da za ta fi ɓulla, saboda ana koya mana al'amura ne na addini. So ba za, na so, za a iya ce mata ƙungiya, amma wa a lokacin ba ƙungiya ce wadda za a ce mata irin ta hayaniya ta yanzu ba. Ƙungiya ce ta musulunci, yadda mace za ta zama tana tafiyar da al'amarinta da nutsuwa da sauransu, zaman gidan aure da kuma tarbiyyar yara haka. Amma a yanzu, kamar yadda na ce maka, buƙata ce ta taso da Da za a koya wa na baya tarbiyya irin ta musulunci da shiga cikin jama'a. Ai musulunci ba ta yi kada ka shiga jama'a ba.
To wato Hajiya, in dai muka duba a duk da kin yi bayani akan abin da yasa aka dan shiga ƙungiyoyin a baya, to a yanzu gashi an shiga batun harkoki na siyasa, wadda kin fara zama wato kina ba da gudunmawa a harkokin siyasa tun kin ce tun a lokacin wato jamhuriya ta biyu, wato lokacin NPN, PRP da dai sauran irin waɗannan jam'iyyu su GNPP da sauransu. To menene ya baki sha'awa ko ya ƙara miki ƙwarin gwiwa na shiga shi harkokin siyasa tun daga wancan lokaci kawo yanzu?
Ni fa cancanta nake bi a siyasa, ba kawai shiga nake siyasa don a yi da ni ba, a'a, cancanta nake bi da kuma amincewa da cewar idan wannan wanda ake bi din ya samu, za a samu wani sauyi ga al'umma.
To kafin mu shiga harkokin siyasar wadda ita ce kamar take karsashi a yanzu, kin ba da bayanin cewa kin yi malamar makaranta ko kin yi koyarwa tsawon shekaru 7 a baya. To duba da cewar yadda ilimi yake a daɗin da kuma yanzu, a matsayinki na wadda kika ba da gudunmawa a harkar ilimin, ya za ki kwatanta yadda ilimin yake a wancan lokacin da kuma yanzu?
Ai ba zai kwatantu ba, saboda a lokacin na ɗaya kaga ba a fi mutum 32 ya wai a ƙarshe ke ƙarshen lambar mutanen da za su shiga aji, ba a fin haka. To amma yanzu zaka ga wajen kusan 1,000 ma a aji, me za su koya? Sannan babu tarbiyya a yanzu, saboda ba mutanen yaran ɗalibai da suke cikin aji ba su da yawa. Malami zai iya kiran ɗa da ɗalibi da sunansa, ya san me yake yi, ya san me rauninsa, ya san ina ya fi ƙarfi a cikin darasosin da ake masa. Amma yanzu in mutum da ya ba wani halitta daban Allah ya masa ba irin ta mutane ba, ya za ka yi da yaro 1000? Kaga babu ba da za a yi ka zo ka ce mun kai ka san yara kusan 100 ma a cikin aji da za ka iya kiran sunansa, sannan in dai ba yaro fitacce ba ne mara kunya ko ɗan rigima, da wuya malami ya ce ya san shi. Amma da kwa duk mun san sunan yaran ɗalibanmu, mun san halayensu, mun san inda suke da rauni a cikin aji, mun san kuma inda suke fin ƙwazo. Saboda haka yanzu da da gaskiya abin kwatanta su ma gaskiya wannan in muka tsaya za mu kwatanta su, filin da aka eba wannan awoyin da aka eba wannan filin ba za mu iya bayanin ba. Gwiwa tun daga kan gwamnati, tun daga gwamnati sama, ba jiha kawai ba, tun daga kan federal ya kamata a ƙarfafa, saboda fannin koyan, ina nufin kamar su syllabus, kwata-kwata ma ya canja, ya birkice. Hutu za a yi hutu kara zube, ba wani tsari. To saboda haka dole a ba wa ilimi 'yancin da yake da shi, a nemi malamai. Wani malamin fa malam bai iya rubutu ba, amma wai shi zai je koya wa yara. Bai iya in larabcin ne ma bai iya ba, in ma turancin ne bai iya ba, amma wai shi ne wanda zai koya. Saboda haka dole ne abun fa ya ɓaci fiye da duk yadda ake zato. Dole ne daga sama a ƙarfafa wa ilimi gwiwa tun daga sama, tun daga federation. Na ma ji yanzu za a dawo da fannin tarihi, to wataƙila za a so an so mu samu mafita kenan, saboda in yaro bai san daga ina ya fito ba, ya zai san gaba, ya zai riƙar da al'amuransa?
Menene ƙudurinki?
Ƙuduri na a zaɓi wanda ya cancanta. Shi yasa yanzu ni ina bin siyasa ne Wadda akwai cancanta a cikinta.
To Hajiya, kin yi magana akan dalilin ko kuma ra'ayinki a dangane da harkar siyasa. To amma kuma idan muka duba, gashi kina jagorantar wato wata majalisa ta mata a wannan ɓangare. To amma sau da yawa za ka ga cewa su mata in aka zo al'amuran na zaɓe, wato su ne a baya. Batun sabunta katin zaɓen wadda shi yake bawa ɗan ƙasa dama na ya je zaɓo wadda yake da ra'ayi a kai, da kuma batun wato yadda ake amfani da su kansu mata wato wajen sayan ra'ayoyinsu, da kuma batun yadda ake lalata tarbiyyar wato matasa wajen ba su ƙwayoyi ne da abin nan bangar siyasa da dai sauransu. To a matsayinki na uwa kuma jagora, wanne kira za ki yi a wannan ɓangarori?
Alhamdulillah, wannan tambayar dama ina kaman jiranta. Abin da nake so a lura da shi, mata wa'anda suka samu shekaru irin nawa, wadda take ganin tana da gudunmawa da za ta bayar, yana da kyau ta shigo fannin siyasa. Ba lallai ki hau kan duro ko kina daga ɗakin ki, ki tara mata ki ringa musu, ki ringa wayan musu da ka. Malam, idan ka duba da 'yan mata ma ba sa so a ce a'a sun yi shaye-shaye, sai dai ya zama dole. Kaji ɗaya kenan. Na biyu, kai da kanka in dai a nan a Kano ka girma, ka san yanzu da wuya a ce mace an ganta daga ita sai rigar nono, sai ta taje kai, tana fito da kai ta windo tana ihu, ba za ta yi ba. Ashe muna samun canji a hankali a hankali. To idan manyan mata irinmu, ya iyaye nake nufi, idan mata masu shekaru irinmu muna shiga, to abubuwa da yawa mara kyau za su kau. Idan mun samu mun gano dalilin da wancan abun da ake yi da ya kau, to akan wannan turbar za a tafi don a samu nutsuwa da tsaftace tafiyar siyasa da mata. Akwai abubuwa da yawa kaga.
Dangane da batun 'yanci fa na wajen zaɓen da kuma mallakar katin zaɓe.
Na wajen Zaɓe, mata masu wanda suka fito, mu muka sa ana cewa an ja mota an buɗa mana ƙasa an tafi, amma muka je da kanmu muka je ko. To idan aka bar mu a bayan ma, mu muka so, saboda idan mutum ya zo ya muka aka buɗa masa ƙasa, gobe in wannan mutumin ya fito za a zaɓe shi. To ka gani, saboda haka mu idan aka zaɓan mana mara kirki, laifinmu ne. Mu fito mazaje, don Allah ku yadda matayenku su je su yi zaɓe, saboda kati na mutum ɗaya zai iya sa mutum ya ci, zai kuma iya sa mutum ya faɗi.
To Hajiya, kusan kin yi bayani akan abubuwa, nasarori ko in ce tsare-tsare wato akan harkokin siyasa. To idan muka duba yanayin siyasa kuma a yanzu, waɗanne ne 'yan matsaloli wadda kike gani wadda ya kamata a gyara su domin a ƙara samun ci gaba a harkokin siyasa?
Yana da kyau a ba wa mata 'yanci, a ba wa mata dama su ma su shiga siyasar nan a dama da su. Nake gode wa mutanen Adamawa da suka sa Binani.
To yanzu Hajiya.
Allah kuma ya bata.
To a yanzu idan muka dawo, kasancewar ga zaɓe na shekara ta 2003 yana ƙara kusatowa, wanne irin kira ko shawarwari zaki bayar ga su hukumomin zaɓe, 'yan siyasa, jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe don a gudu tare a tsira tare wajen samun nasarar gudanar da zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali?
Gaskiya akwai abubuwa da yawa da suka taso. INEC tana ƙoƙari iya ƙoƙari, amma rusa mata aiki ake ta yi. Yanzu cikin wata ɗayan nan an ƙona wajajen INEC wajen 50. Wannan ba yi ba ne. Kuma abin da nake cewa shugabanninmu da ma'aikatan tsaro, Sun san mutanen da suke yin wa'annan abu. Sun sani. Ya kamata a ce ana hukunta mutane. A daina ƙyale mutane. A daina ƙyale yara suna abun da suka ga dama. Wanda ya tura su a kama shi, a gaya duniya ga laifin da ya yi don a hukunta shi, don wani ma gobe ba zai sake ba. Ba za ka hukunta wane sannan ka bar wane ba.
To, a Hajiya Ladi Ahmad Mijin Yawa kenan, wato shugabar majalisar mata masu gwagwarmayar yaƙin neman zaɓe na Ahmad Bola Tinubu, kuma tsohuwar shugabar ƙungiyar wato mata musulmai.
APC daga ƙasa zuwa sama.
To, muna godiya da wannan dama da wannan lokaci da aka ɗauka aka zo aka daɗa faɗakar da mutane akan manufofinki da kuma matakai da za a bi wajen tabbatar da sahihancin zaɓe da kuma gudanar da shi cikin lumana. Mun gode.
Na gode ƙwarai, ni ce da godiya.
To, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kakaki, sai ku kasance da mu a wani makon domin jin wani shirin. Mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alkhairi.